Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu daga wannan tasha mai albarka Aminci TV, wacce take ɗauke da shirye-shirye na addinin Musulunci. Yau muna ɗauke da tunatarwa ko nasihohi akan watan Ramadan. Iya daga cikin abin da ya zama wajibi mai azumi ya kula da shi. In kana azumi, akwai abubuwan da ba a so ka yi. Wasu ma idan ka yi su suna iya karya maka azumi, wasu kuma suna rage maka ladan azumi. Misali, hadisin Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato wanda yake azumi amma bai daina, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi lahu haja min an yada ta'amahu wa sharabahu. Manzo Allah ya ce duk wanda yake azumi amma bai daina faɗin ƙarya ba, bai daina zage-zage ba, bai daina gulmace-gulmace ba, bai daina aibata mutane ba, bai daina cin mutuncin mutane ba, bai kiyaye harshensa ba, bai daina ƙarairayi ba, to Allah baya buƙatar ya daina cin wani abu ko ya daina shan wani abu. Ma'ana Allah baya buƙatar azuminsa. Ashe kenan dole ne mutumin da zai azumi ya zama ya kiyaye gabansa gabarin saɓan Allah, domin azuminsa ya zama cikakke, kar ya zama ya yi ƙishirwar banza, zai tashi ranar alkiyama ba shi da ladan azumi. Ana so mai azumi ya kiyaye kada ya kusanci iyalinsa ko duk abin da yake muqaddimatul jima', abin da yake iya wato sanya mutum ya je ya kai ga motsa sha'awa, ya ƙaurace masa. Daga cikin abin da za ga yanzu abin takaici, matasa wasu suna yi kallace-kallace. Za ga ana azumi ana kallace-kallacen fina-finai, ana yin wani series wanda za a rinka yin sa kullum. Kuma wani sharri ma sai ka ga sai lokacin da za a je sallar tarawihi sannan za a saka wannan series din ana yin sa. To wannan ba wani abu ne, tarko ne na shaidan dan ya ɗauke bayi daga neman kusanci ga Allah zuwa ga neman ya halaka su, ya raba su da samun wannan rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Da haka wajibi ne mai azumi ya kiyaye yawan ibada, yawan shagaltuwa da gurin da ake tafsiri, halattar majalisin tafsiri wanda ake ko da yamma ko bayan asuba ko kuma da daddare, kamar yadda a ko'ina akwai gurare wanda ake yin tafsiri na Alkur'ani. Alhamdulillah, al'umma mu har yanzu akwai alkhairi cikinta. Za ga idan Ramadan ya zo, wato malamai suna shagalta da wannan tafsiri a gurare, birane da ƙauyuka. To ana son mutum ya zama ya shagaltar da kansa gabarin wato daga wannan ayyuka na ibada. Zama a masallaci shi kansa ibada ne, ba a shiga masallaci a yi ta bacci ba. Sai ga mu yanzu masallatanmu in aka ce wani yana azumi shikenan an mai da masallaci kawai gurin bacci. Sai ka zo da rana ka ga mutane kawai a masallaci kawai an kunna fanka, ko kuma in ba zafi ɗakin ne kowa ya baje, wani kan wani ma, wani yana ta munshari, wani ma iya sakin tusa. To wannan ba shine abin da ake so ba. A'a, sahabban manzon Allah sallama a cikin watan Ramadan fa suka yi yaƙin Badar. In ka gansu kamar kana karanta tarihin su, za ga kamar wasu zakuna ne wanda ake kira usudu shara, wato zakuna ne gawurtattu ƙarfafa wanda ake tsoron su saboda sun riƙe Allah. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. To da haka ba wai lokacin bacci ba ne, lokaci ne na zage dantse ayi ibada, a nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a kiyaye da sallah, a kiyaye da karatun Qur'ani, a kiyaye da barin abubuwan da za su zama masu nesanta mutum zuwa ga gabarin rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A kusanci masallatai, a saurari tafasir na malamai, ko a rediyo ne, ga wayoyi nan, ga rediyo nan, duk gidajen rediyon da ka buɗe zaka ji tafsirin malam wani, daga na malam wani sai na malam wani. Wani malamin ba za ka samu ana sa tafsirin sa su sama da 10, wani su kaza a kullun rana, daga wancan gidan rediyon zuwa wancan gidan rediyon. Wani ma a gidan rediyo ɗaya ana iya saka tun sama da su ɗaya. Kun ga wannan alkhairi ne mai yawa, dama ce da ya kamata mu mai da hankali wajen sanin ma'anar Alkur'ani da kuma tadabburinsa a wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu ikon bautata masa. Kuma ya Allah, muna roƙonka mana tawassuli da waɗannan ibadu da muke yi. Ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu, ka zauna da ƙasarmu lafiya, ka gyara mana shugabanninmu, ka taimaki musulunci, ka taimaki malamanmu, ka kare mana rayukansu da dukiyoyinsu. Ya Allah, ka taimaki duk wanda yake taimaka ma addinin musulunci. Wannan gidan TV namu na Aminci TV, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, ka bashi ainihin wato ka saka ma'aikatansa da alkhairi. Allah Ubangiji biya musu bukatunsu. Wa sallallahu mubarak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.